Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turkash, yayin da ake murna an rabu da Habu, sai kuma aka ce to ai Bukar za a mai da sunan idan aka sake haihuwa, wanda kuma har aka haihun aka mai da shi Bukar. To menene marabar Habu da Bukar? Yayin da mutane suke ta tunani da wasu wasi a dangane da tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na cewa alkhairi ne ba wani abu ba, sai kuma aka hango zuwan Bola Ahmed Tinubu na cewa lalle babu shakka zuwan shi ma na Bola Ahmed Tinubu alkhairi ne, tafiyar Buhari ita ma alkhairi ce. To menene abin da yake faruwa a dangane da yanayin yadda mutane ake hangen cewa shugaban ƙasa tsohon ya wa mutane, wato tsoho shugaban ƙasa Muhammadu Buhari? Da babu shakka mutane suna jibantar lamarin su ga cewa dukkanin wani abu da ya same su a lokacin gwamnatin Buhari fa daga Buhari ne. Sai dai kuma masu iya magana da gyaran zance sukan cewa a lokacin da za a zaɓi Muhammadu Buhari an manta da maganar Allah ga baki ɗaya, kawai an ce Buhari ne mai yi, wanda sai Allah ya ce to bari in nuna wa Buhari bai isa ya yi muku ɗin ba. Daga nan ne fa mutane suka fara karɓa a jika, wanda har yanzu Najeriya bata dawo daidai ba, duba da yanayin yadda Bola Ahmed Tinubu ake tunanin idan ya karɓa komai zai zama successful. Sannan mutane sun dama sha alwashi da dama idan dai har shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau ya sauka, to lallai babu shakka ba zai zauna lafiya ba. Sai dai kuma daga cikin waɗanda suke ɗaukar wannan alwashi a dangane da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari in dai har ya sauka daga kan wannan kujerar ta mulki ba zai zauna lafiya ba, don kuwa za su ga sun rama abin da ya masu. To sai kuma yanzu da mulkin Bola Tinubu ya zo, sai ake hangen to ai har gwara ma a ce Muhammadu Buhari da Bola Tinubu. Ta yadda aka ƙara hango hotunan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma Baba Buhari, hakan ya sa mutane suna zargin cewa babu abin da Bola Ahmed Tinubu zai iya tsinanawa a wannan ƙasa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers har da ƙararrawar sanarwa. Mutane sun fara zarge-zarge haɗe da tunane-tunane ta yadda aka hango wani bidiyo wanda yake nuna Bola Ahmed Tinubu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda yake nunawa da cewa shi Buhari da kansa ne shine wanda zai kawo wanda yake ganin cewa zai zama ministan Katsina, wanda ya tabbatar da nagartarsa da ingancinsa. Wannan dama da ya bawa Muhammadu Buhari, waɗansu mutanen suna cewa girmamawa ce ba komai ba, shi yasa abin da ya ba Muhammadu Buhari dama. Su dai kuma mutane dama sun daɗe suna zargin cewa idan Bola Ahmed Tinubu ya hau wannan mulkin ƙasa zai hukunta Buhari akan abin da ya wa 'yan Najeriya. Sai dai kuma ko kaɗan Bola Ahmed Tinubu bai nuna zai hukunta Buharin ba, sai ma daɗa jawo shi a jika da yake yi akan wannan tafiya ta mulkin Najeriya. Lallai babu shakka mutane suna cewa ai ba komai ne kuma ya sa Bola Ahmed Tinubu yake jawo tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ba, sai dan ganin cewa yana da kyau a ce an jawo Muhammadu Buhari saboda shi kaɗai ne ya san makwanta da kuma sirrika yanayin yadda za a gyara ƙasar. Ba zai taɓa yiwuwa a ce mutum ya jagoranci ƙasa shi kaɗai ba, dole sai ya nemi mai taimaka mai. Sai dai da jin wannan magana da waɗansu mutanen masu kare Tinubu da suke yi na jiki jikin Tinubun kenan, sai wasu kuma suke zancen su da cewa to idan dai har haka ne, ai kuma bai kamata a ce kenan shi kan Shatima yana da wani amfani ba, tunda dai har Bola Ahmed Tinubu zai iya ɗaukar Buhari a mutumin da zai taimaka mai wajen gudanar da mulkin ƙasa, to menene amfanin mataimakinsa kenan? Muhammadu Buhari ya wahal da ƙasar nan. Idan aka ce za a ɗauke shi wajen ganin cewa za a gyara ƙasar nan, to haƙiƙa fa kamar za a ƙara wa Barna dawaki ne, duba da yanayin yadda mutane suka sha wuya a lokacin mulkin Buhari. Har zuwa yanzu kuwa mutane waɗanda suka sha wuya lokacin mulkin Buharin ba su mai da jikinsu ba. Yanzu kuma ana hangen cewa idan aka jawo Buharin aka ce za a sake wannan tafiya da shi, to lallai zai ƙara gina ramin muguntan ne, wanda kuma mu ne za mu riƙa fadawa ba wai shi ba. To masu mu ne da kullun, shin menene ra'ayinku a dangane da wannan lamari da ake hangen na Bola Ahmed Tinubu yana jawo Buhari jiki jikinsa ta yadda za a gudanar da mulkin? Muna jiran comment ɗinku.